To fa, wannan shi ake cewa aure martaba. In ba ku manta ba, babban jarumi Adam A Zango ya yi aure yau kwanaki 4 da suka wuce. Jarumi Adam A Zango ya aure, inda ya auri 'yar Kannywood. Abin ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki, inda mutane suke ta cece kuce. Kamar yadda Adam A Zango ya faɗa, ya ce fa maƙiyansa wallahi suna nan tare da shi. Kuma tabbas idan har kana da hankali, kana da tunani, zaka san da cewa wallahi mafi yawanci a rayuwa maƙiyanka suna nan tare da kai. Me yasa na faɗa haka? Saboda ga dalili. Yanzu a misali, idan aka ce wani abu ya same ka, wallahi in kai wasa na jikinka ne zaka je ka kai mishi kukanka, wallahi ya ki taimaka ma, kuma sai bayan ka tafi ya tema dariya, yana munafurcin ka, yana tsogamin ka, yana tema tsokaci. Amma kuma idan kana gurin sai ya nuna cewa ya fi kowa ma baƙin ciki game da hakan. So kamar yadda ya faru da jarumi Adam A Zango, idan muka ce za mu ɗauko hanyar gaskiya, ba wai batun adawa ko soyayya ko wani abu makamancin hakan ba, jarumi Adam A Zango bai kamata a ce ya saki mace a ce Aminu Saira ya ɗauke ta ya sa ta a fim ba. Bai kamata ba, idan da mutunci kenan, idan da adalci, kuma idan da cewa ana zaman tare, kuma idan an san mutuncin juna, idan kuma har ana daraja juna. So bai kamata a ce jarumi Adam A Zango ya saki matarsa ba, bayan ya sake ta kuma a ce wai ka zo ka ɗauko ta ka sa ta a harkar fim, tunda ka san da cewa duk wani ɗan fim bai sai ce zai raina Adam A Zango ba, ko bai sai ce zai raina capacity Adam A Zango ba. Ya san wane ne Adam A Zango a harkar fim, domin a yanda duniya ta sani, ko in ce a yanda aka sani a arewacin Najeriya a harkar fim, idan ka cire Adam A Zango zaka kawo Ali Nuhu, in ka cire Ali Nuhu zaka kawo Adam A Zango. Su biyu ne su ne suka fi kowa samun ɗaukaka, kuma su ne suka fi kowa samun kuɗi a harkar fim. Da haka bai kamata a ce Aminu Saira ya ɗauko matar Adam A Zango ya sa ta a fim ba. Ba wai mun ce wai kamar haka addini ya saba ko mai ba, ai akwai kara, akwai mutunci, akwai alkunya, wanda a matsayin Adam A Zango babban sa na jarumi, bai kamata a ce ya saki mace har wani jarumi ko wani producer ko wani director ya zo ya ɗauko ta ya sa ta fim ba. Bayan ita akwai jarumai da yawa, kamar irin su Mansura Isa, kamar irin su Momee Gombe da sauransu, wanda mafi yawanci jaruman Kannywood ne suka aure su kuma suka sake su. Bayan sun sake su kuma, sannan kuma wai aka zo aka ɗauko su ana sa fim. Kun ga cewa kenan wannan tamkar ana ƙulla gaba ne, tamkar ana ɗora wani zamantakewa na rayuwa ne. Yanzu me, duk da Adam A Zango mutum ne wanda kowa ya riga ya san shi da haƙuri da kawaici da taimako, duk Kannywood an riga an san da haka, an riga an san da cewa babu jarumin da ya kai Adam A Zango taimako da kawaici da kara da kuma alkunya. Kowa ya riga ya san da haka. So an san da cewa duk da haka, amma Adam A Zango an san dole zai ji haushi, kuma an san Adam A Zango dole zai ji ba daɗi game da abin da aka yi mishi, game da abin da aka yi mishi. Kuma kowa ya riga ya san da cewa maƙiyansa su ne suka dinga shiga cikin gidansa suna zuga matansa, su ne suka dinga abin ɗin shi, har ya kai ga cewa ya rasa matarsa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, wanda kuma har ya kai ga cewa jarumi Adam A Zango yanzu ya yi wannan shine aurensa na huɗu kenan. Ba wai aure na ɗaya ba, shine aurensa na huɗu, wanda duniya ta riga ta san da haka. Amma jarumi Adam A Zango bai taɓa damuwa game da wasu abubuwan ko wani abu makamancin haka, ko dai wasu abubuwa makamanta hakan ba. So ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka. Ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa.